Masu kallon shirye-shiryen gidan talabijin na Hausa Bakwai TV, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku cikin wannan shiri mai suna Kuncin Talaka.
Maganan kasuwanci a Nijar yanzu ta ɗan kwanta saboda takunkumin da CEDEAO da Union African, Union of Africa ya bamu ya muna, shine ba mu gamsu da shi ba, kuma komi ya tsaya.
A halin ma da ake cikin, mu da ke mu'amala da 'yan Nijar, ta kai yanzu ina tabbatar maka wannan situation ɗin da take ciki, taliya, makaroni, shinkafa, mai, sai ya ɗauka daga Najeriya a kai Nijar. Ta juya, duk motocin da suka ɗauko kaya tsaye suke cak. A Nijar ba ka iya samun kayan waje yanzu. Ina tabbatar maka wannan magana.
Idan aka ce ni, duk wanda ya san ni ya san ina taro, taron da nake kullum na zama lafiya ne da haɗin kan al'umma. Ba na ɗaya ba biyu ba, na yi aƙalla taro tara a ƙasarmu ta Nijar na haɗin kan al'umma. A cikin taron ukun taro ne wanda muka yi na haɗin kan gwiwa da haɗin kan al'umman Nijar Najeriya.
Haka ina kira da a duba wannan lamari, kasuwanci gaskiya a halin yanzu ya shiga halin ha'ula'i. Muna fata Allah ya kawo mana ƙarshen wannan fitinai alfarma Annabi da Alƙur'ani.
Mun tsinci kanmu a wani yanayi na kasuwanci wanda jiya ba irin yau bace ba. Sakamakon idan mun ɗauko kaya a da muna saida su cikin ƙanƙanin lokaci mu fitar da su, ba kamar yanzu.
Shiri ne wanda ke zo muku a kowane lokaci domin ganin yadda talakawa ke shiga halin rayuwa ta duniya. Ku kasance da wannan shiri domin gane ma idanunku, tattaunawa da al'ummomi da kuma jin ra'ayoyinsu akan kasuwanci a nahiyar Najeriya da kuma jamhuriyar Nijar.
Allah shine duk yanayi ko zamani, idan Allah ya sa aka yi da kai, so za ka gode. So amma dai gaskiya akwai ƙalubale a kasuwancin wannan karnin na wannan lokaci, wanda yake ƙalubale ɗin gaskiya ya fi rashin ƙalubalen yawa a daidai wannan ɗan lokacin da muke ciki. Abin da ya sa na ce haka, a ƙalubalen da ke cikin kasuwanci na yanzu, na farko hauhawar farashi, da kuma kamar irin yadda dangantaka take tsakanin 'yan Najeriya, musamman 'yan arewacin Najeriya da ƙasar Nijar, wanda yake muna da hulɗoɗi daban-daban, muna da alaƙoƙi daban-daban, sannan muna da hulɗa ta cinikayya iri-iri. So kashi 55 ko zuwa 60 a hulɗatayyar da ake a halin yanzu ta tsaya, duba da yadda mahukuntan can da mahukuntan nan suka samu rashin jituwa ta ɓangaren abin da ya shahi canjin gwamnati da aka samu, wanda yake kuma a mahukunta waɗansu na ƙoƙarin a samar da dimokuraɗiyya, waɗansu kuma suna ganin cewa ko ƙila dimokuraɗiyyar tana haifar da wasu matsaloli. To dai muna addu'a Allah Subhanahu Ta'ala ya daidaita tsakaninsu, domin gaskiya abin ya taɓa kasuwanci ƙwarai da ainun, duba da yadda mutanen can zaka ga sun ne ke cika kasuwanninmu, Kano, Sokoto da Jigawa da Yobe da Maiduguri da Kebbi State. Duka waɗannan mutane ne inda ake hulɗayya ɗan juma da ɗan jummai. So wannan abu ya kawo naƙasun samun akan kasuwanci. Sannan ga yanayin canjin lokaci na ruwa. So kamar irin mu a nan Najeriya, za ka ga ɓangaren hanyoyi, za ka ga an ɗauko mota ta ɗauko kaya, amma za ta iya kai sati ko sama da haka ma, saboda gosulo da rashin kyan hanya, ka ga wannan mota ta kasa kawowa. Shi ma wannan duka abu ne wanda yake zama ƙalubale akan kasuwanci a wannan ƙarnin. Sannan irin su canjin farashin dala da yadda ta canja, da yadda ake sauka yau kaga farashi gobe ya ɗaga ko makamancin shi, wanda yake duka 'yan kasuwa babu mai tabbaci, sai dai kawai kowa yana zama ne bai san ma me yake zama a kai ba. So wannan abun gaskiya shi ya zama dole ɗan kasuwa ya koma inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, saboda masifa ce ta same shi wadda bai san ya za ya ya magance ta ba, ba tare da gudunmuwar waɗannan shugabannin ba na Najeriya da sauran shugabanni na yankin can. To.
To, da haka gaskiya fi sabilillahi muna roƙon Allah kuma muna kira da su dubi Allah, su dubi girman Allah, su ajiye mu bisa turbar da za ta iya haifar ma ɗa mai ido. So sanin kowa ne kasuwanci ya samu koma baya kashi 50 za a ce bisa 100, ta yadda a Najeriya yanzu in dai ɗan kasuwa ne wanda ya san abin da yake, kuɗi a ansa bashi a banki ko wani abu su je a kasuwa, ba su kasuwa. Saboda mi? Saboda za ka je ka so kaya yau, ka zo ka gama saida shi gobe, in za ka so sai ka yi ciko. So kaga su kuma kamar irin tsarin kasuwanci na banki, ba za ka iya cewa su suna ce ga abin da za ka ba su kawai. So kai da kai ciko, kaga ba magana kake ta ka samu ba, magana kake ta ka covering ɗin kayan da kake sowa. So wannan abin kaga a ce ba wanda zai iya taimakon ka. Su gwamnatoci kamar irin tsare-tsaren su na taimaka ma mutane akan bashi ko wasu abubuwa na hudatayyan 'yan kasuwa, za ka gani cewa akwai son zuciya kashi 50 bisa 100 a ciki wanda za hana a taimake mai ƙaramin ƙarfi ko makamancin shi. Na haka ina kira akan wayanda suke da hannu a ciki, da Allah su gyara, su taimaka mana akan yadda za mu ci gaba da tahiyar da kasuwanci cikin daɗi. Da haka ina kira da a duba wannan lamari. Kasuwanci gaskiya a halin yanzu ya shiga halin ha'ula'i. Muna fata Allah ya kawo mana ƙarshen wannan fitinai, alfarma Annabi da Alƙur'ani. Da haka mahukunta na ƙasa da na waje su duba kuma su taimaka ma 'yan kasuwa. Gaskiya 'yan kasuwa suna buƙatar taimako ta kowane fanni kuma kowane irin kasuwanci, duba da hauhawar farashi da ƙarancin kuɗi a hannun su kansu 'yan kasuwai, da rashin daidaito tsakanin Nijeriya da Nijar, da sauran dai abubuwa ga su nan wanda ba su da misaltuwa, wanda zan takaita daga nan, wanda yake na san cewa abin ya yi causing matsaloli daban-daban a cikin ƙasai, kuma duk ɗan kasuwa wanda
Sunana Muktar Umar Jallo. Ni ɗan kasuwa ne da kai da kawowa. Maganan kasuwanci a Nijar yanzu ta ɗan kwanta saboda takunkumin da CEDEAO da Union Africaine, Union of Africa ya bamu, ya muna, shine ba mu gamsu da shi ba, kuma komi ya tsaya. Ga kaya a Cotonou na mutanenmu da mutanen Najeriya da 'yan Cameroon da 'yan ga dai na West Africa dai. Yanzu abubuwan da ya kamata, ya kamata a dibi shawara CEDEAO da African Union su buɗe bododi, a yi sulhu, kowa ya zamna zaman lahiya da lumana.
Musamman idan aka dawo ta ɓangaren matasa da al'ummomi na Nijar, me kake ganin suna buƙata yanzu a yi masu bacin wannan?
To, matasa abin da suke buƙata, insha Allahu, a sa su gaba a yi aiki, a yi ma ƙasan nan aiki, mu duka uwa ɗaya uba ɗaya. Kuma abin da ya kamata matasa, dole ne a diba ɓangaren education, a sa yara matasa, a tatsa su, a san yadda za a yi da matasa, tunda matasan yau rashin aiki shi ya musu yawa. Kuma wanga gwamnati ya kamata su lura duk inda akwai mishkila na matasa da talaka, ya kamata a lura da shi. Shi ne musamman da ya kamata su sa gaba don ƙasan nan ya ci gaba, ya je gaba. Mu duka uwa ɗaya uba ɗaya muke. Babu wai a ce wanga ya fito arewa kaza. Duk 'yan arewa ko 'yan kudu, duk mu duka uwa ɗaya uba ɗaya muke. In ka diba ɓangaren Najeriya, mutanen Katsina da mutanen Maraɗi ubansu ɗaya uwarsu ɗaya. Mutanen Kebbi da mutanen Gaya ubansu ɗaya uwarsu ɗaya. Duk ɓangaren da ake diba, ko cikin Benin da ake diba Malanville, Gaya, duk uwanmu ɗaya ubanmu ɗaya. In ka diba akwai ɗan uwan wancan garin, akwai ɗan uwan wanga nan garin.
Kenan bai kamata a zo a sa wanga takunkumi a hana mu aiki, ƙasan ya tsaya babu abin da ya kamata yi. Tunda yanzu mun zama uwa ɗaya uba ɗaya, ya kamata a diba a yi sulhu, kowa ya ci gaba. Abin da nake fata ƙasar Nijar, ya kamata wa'anga mutane da suka zo suka hau, Allah ya kawo muna shi, aya ne na Nijar. Ya kamata a ɗauko gaskiya a aza bisa kan turkun gaskiya, tunda ƙasan nan rishin gaskiya shi ya kai mu har wa'anga sojoji suka zo suka ɗauki wanga mulkin. A ɗauko gaskiya bisa justice. Duk wanda ya yi wani abu a cikin ƙasan nan, a zo a maida shi bisa kan gaskiyan shi. Shine nake fata, insha Allah, ƙasan nan ya ci gaba da haka, a san yadda za a yi yara matasa su samu aiki. Su kuma yara matasa, in manya suka bi gaskiya, dole matasa su kuma su samu su ɗauki yadda manyan suka bari a kan gaskiyan, su bi kan wannan.
To masu kallon mu, har yanzu muna cikin wannan shiri mai suna Ƙuncin Talaka, inda muke kewaya domin jin ra'ayoyin mutane da kuma tattaunawa da 'yan kasuwa manya-manya da ƙanana domin jin ta bakinsu, musamman akan kasuwanci a nahiyar Najeriya da kuma ƙasar Nijar. Halin yanzu muna ƙasar Katsina, ko kuma in ce jihar Katsina, inda za mu tattauna da wani babban ɗan kasuwa a babban kamfani na AA Modern. Za mu so mu ji sunan.
Sunana Muhammad Ilyasu Imam Radda. Ni mazaunin garin Katsina ne, haifaffen garin Katsina. Ina kasuwanci a nan AA Moda Plaza da ke kan titin IBB Way, Katsina.
Ya yanayin kasuwanci musamman a wannan kamfani na AA Modern da kuma jihar Katsina?
To alhamdulillahi, kasuwanci a kamfanin AA Moda yana tafiya bakin gwargwado daidai da al'ummar da muke ciki da kuma yanayin da muke ciki na rayuwa. Sai dai abubuwan da ba a rasa ba na yau da gobe, ko in ce yau da kullum, da suka danganci mu'amala tsakaninmu da mutane ko masu saye da sayarwa na yau da gobe. Muna da mutane da ke zuwa sayayya wurinmu da dama, wa'ansu suna zuwa da sunan su sara, wasu suna sayen ɗaiɗai. Amma dai jiya ba yau ba, domin mun samu canje-canje da suka zo mana da dama wa'anda suke yanayin rayuwa ya kawo su, irin na halin kuɗi ko kuma yau da gobe ta ɗan adam. Mun tsinci kanmu a wani yanayi na kasuwanci wanda jiya ba irin yau ba ce ba. Sakamakon idan mun ɗauko kaya a da muna saida su cikin ƙanƙanin lokaci mu fitar da su, ba kamar yanzu ba. Abin da za ka iya sawowa ka saida cikin kwana 3 a da, yanzu yana iya kai ma kwana 7. Ba kuma wani abu ya jaza wannan abun ba, illa rashin isassun kuɗi a hannun mutane ko kuma transportation da ya yi wahala. Wannan shine kaɗan daga cikin abun da muke fuskanta da ya danganci kasuwancinmu na yau da gobe.
To, duba da yadda fahimtar ka take a kan kasuwanci, za ka iya gane cewa menene ya assasa wannan tangarɗa ta kasuwanci?
To ba na ce ba. Idan mun yi duba da yanayin da muke ciki na rayuwa a matsayinmu na 'yan Najeriya, kowa ya san halin da ƙasarmu take ciki. Sakamakon mu dai 'yan arewaci ne, arewacin ma a Katsina. Idan aka ce kana bakin boda, to lallai a halin da ƙasarmu take ciki, mun tsinci kanmu a yanayin da duk wanda yake bakin boda lallai jiki magayi. Tunda dai jikinmu yana ɗanɗana mana sakamakon rufe bodoji ya jaza duk wanda yake zaune bakin boda yana fuskantar ingantaccen ƙalubale ta hanyar kasuwancin shi ko kuma mu'amala da ke tsakanin shi da ƙasar da take tsallake da mu, ko in ce ƙetare da mu. Kulle mana boda yana ɗaya daga cikin abin da ya jefa mu a halin da muke ciki yanzu, sakamakon mu dai musamman ma Katsinawa, mafi yawancin customers ɗinmu tsakani ga Allah 'yan Nijar ne. Wannan kuma kulle boda yana daga cikin abin da ya jaza mana babban matsala. Mutanenmu da dama yanzu ba su ƙetarowa saboda an kulle mana boda. Haka abinciccikanmu, abin da ake saida mana abinci a nan jihar Katsina ba farashin shi ba ɗaya bane ba da na jihar Kaduna, saboda ana biyan kuɗin mai da ake kai shi a Kaduna. Idan da muna sayan shinkafa naira 100, za a iya saida ta a Kaduna 110, 120. To.
To amma yanzu mun tsinci kanmu a wani yanayi, mu kanmu muna jin jiki, ina ga waɗanda ke Kaduna ko kuma gaba da nan. Lalle kulle boda yana daga cikin babban ƙalubalen da muke fuskanta a yanayin da muke ciki yanzu, ta fuskar tsadar kayan masarufi da kuma kayayyakin da mu kanmu muke saida a AA Moda. AA Moda ba mu sai da shinkafa, ba mu sai da wake, ba mu sai da alkama ko fulawa, amma kayayyakin mu baki ɗayansu kaya ne wa'anda suke masoya a wurin 'yan Nijar, musamman duba da muna sai da kayan ɗaki, muna sai da labulaye, kayan kicin, muna sai da abubuwa ingantattu waɗanda suke kowa na yau da gobe zai amfani da su a cikin gidaje. To amma masu sayan su sun yi mana karanci, saboda tsallako ƙasar su zuwa ƙasar mu ya zama abun mafi wuyar sha'ani. Sai sun biya babban haraji suke iya zuwa inda muke, ko kuma a biyo ta ɓarauniyar hanya. In sun biyo ta ɓarauniyar hanya sun shigo, su bi taya su koma. Wannan yana daga cikin ƙalubalen da muke fuskanta a ɓangaren kulle boda. To shawara ta anan shine, gwamnati dai ita ce take da alhaki akan wannan al'amari. Mu dai idan yana da riba kulle boda, mun gani yanzu, idan kuma baya da riba, mun gani, saboda jikunan mu sun gaya mana daga lokacin da aka kulle boda zuwa yanzu, shin wane yanayi muka shiga ƙasar mu take ciki? Shin mun samu ingantaccen ci gaba sakamakon kulle boda ko kuma ba mu samu ba? A zahirin gaskiya, abun da yake a bayyane, kulle boda bai bamu wani ci gaba ba kwata-kwata. Ni dai a nawa mahangar, ban sani ba a idan ƙasar mu ko ta hangi wani ci gaba tattare da kulle mana boda, amma mu dai a kulle mana boda ya mai da ƙasar mu baya, saboda kayan masarufi sun yi mana tsada waɗanda ake shigowa da su daga can. Haka mu ma daga nan abin da za mu iya kai masu. Ga mu da mu'amala da ta danganci zamantakewa na yau da gobe, muna da auratayya tsakaninmu da 'yan Nijar, muna ba su 'ya'yanmu, suna ba mu 'ya'yansu. Akwai wasu daga cikin mutanenmu waɗanda suke zaune a Nijar zama da dindindin, akwai mutanensu da suke zaune a nan zama na dindindin. Amma kulle mana boda ya jaza mana ƙalubale ba ɗan ƙarami ba. Mu kanmu mu je can ƙasar domin 'yan uwanmu ya gagare mu, su ma su shigo ya gagare su. Ranka ya daɗe, ai wannan ƙungiya ƙungiya ce wadda take wai in faɗa ya fi ƙarfin ka kamar da shi wasa. To amma dai ba a rasa abin da za a ce a tattare da su ba. A zahirin gaskiya, wannan ƙungiyoyi ƙungiyoyi ne waɗanda suke mayaƙa suke ƙoƙarin tattarawa wuri guda. Ma'ana, mu dai haɗa kanmu da 'yan Nijar ta ɓangaren gwara kawunanmu da sunan yaƙi bai taso mana ba. Mu dai da Nijar uwarmu ɗaya ubanmu ɗaya. Idan an ce za a rusa ƙasar Nijar, ana nufin za a rusa Najeriya ne ko arewacin Najeriya? To a zahirin gaskiya, wannan ƙungiyoyin da ka lissafa min guda biyu ƙungiyoyi ne waɗanda suke, ni dai a nawa ra'ayin, suna ƙoƙarin tarwatsa mamu yankuna ne. Maganar gaskiya, yaƙan Nijar ba alkhairi bane ba ga 'yan Najeriya, kuma ba alkhairi bane ba ga 'yan arewacin Najeriya, musamman mu da muka fito a cikin Katsina. Zan iya cewa katangar leda ce ta raba mu da Najeriya da Nijar, ba katangar ƙarfe ba, domin hure ta kaɗai za mu yi mu tsallaka. To mu yau za mu tsallaka ƙasar Nijar, ba abin da muke hurewa muke shiga. Haka su ma ba sa hura komai suke tsallako ƙasar mu. Dan me za a yi ƙoƙarin tarwatsa Nijar kuma wai a ce da hannunmu mu za mu ba da gudunmuwa ta ɓangaren rusa Nijar kenan? Ko shakka babu, ina ba da shawara ga wannan ƙungiyoyi guda biyu ko fiye ma da wa'annan, da duk wanda yake da ra'ayi akan wannan abu, ya dubi Allah da girman manzon shi, ya janye hannun shi ko kuma shawarar shi ko idanunsa akan tunanin shi na yaƙar ƙasar Nijar.
Sunana Sa'idu Abubakar, wanda ke zaune a bakin police station ta Katsina, inda muke sai da kayan keke da babur da sauran kayayyaki nau'i-nau'i na abun hawa daban-daban.
To Alhaji, za mu so mu ji ya magana kasuwanci, me ka fahimta a wannan ƙarni a Najeriya?
To alhamdulillahi, a wannan lokacin dai gwargwado kowane mai kasuwa abin da ya sani ne abin da kasuwanci ke ciki ya yi ƙasa sanadin hauhawar farashi ga mai ma dai shine ummul aba'is wanda ya sa dukkan abubuwan suka samu cancanzawa ga baki ɗaya, yadda mutane duka harkoki za a ce sun yi cik baki ɗaya gwargwado, sai ɗan abin da Allah ya sa ba a rasawa.
To za mu so mu ji a matsayinka na wanda ya shige da hice musamman kan harkokin kasuwanci, za mu so mu ji menene mafita akan lamarin kasuwa a Najeriya?
To mafita Shine inda Allah zai sa shugabanni su duba a sassauta matsalolin harkokin transport ɗin da sauransu, insha Allah abubuwan za su sassauta sosai gwargwadon ikon abubuwa, duba da yanayin hauhawar farashi da ke yi na kayan masarufi ne da sauran al'amura.
To a wani abu ne wanda ke taɓa kasuwa ta tashi ba da gaugawa haka?
Abin da ke taɓa kasuwa ta tashi shine samayya ayyuka ga jama'a da samun abin da zai shigo hannayensu, aikace-aikace daban-daban in suna samuwa, to kowa zai samu gwargwado ɗan abin da zai iya yi.
Baya ga haka, za ka iya tuna makasudin tashin farashin kasuwa?
To, gwargwado dai ni abin da nake duba, tun da aka faɗi mai ya ɗaga, duk al'amura suka fara kwankwancewa. Shine bakin fahimtar abubuwa, shi ya jawo kusan hauhawar farashi, yau farashi kaza, hatta kai ma masu sayan kowa ya ɗan cije, wanda ke ɗan hawan ma abin da zai hau kamar mashin ya ɗura, to wani ya aje ya koma ƙasa, wani ya hau keke duka.
To da wancan lokacin a waccan shekara da wannan, ya yanayin hulɗatayyar ku take ta ɓangaren kasuwancin ku?
To alhamdulillahi, a baya gwargwado an samu akasin wasu matsaloli, amma ba kamar waɗannan ba, don waɗannan sun yi takura al'umma baki ɗaya, a ganin komi ya cije baki ɗaya.
To Alhaji Sa'idu, za mu so mu ji menene kiranka musamman ga gwamnatin Najeriya da kuma sauran ƙasashe da muke maƙwabtaka da su ta hulɗar kasuwanci. Menene shawarar?
To Alhamdulillah, shawarar mu ga nan su waɗanda Allah ba iko da dama su duba su ga halin da talakawa ke ciki da sauran al'umma baki ɗaya, ta a tausaya a sassaƙe wasu abubuwan, abin ya zama an samu nasarori gwargwadon harkokin sun ci gaba gwargwadon hali.
A ƙarshe za mu so mu ji menene kiranka ga 'yan kasuwa ƙanana da manya da kuma al'ummomin da ke tarayyar Najeriya.
To kiran mu ga dukkan wanda Allah ya ba iko yake kasuwanci, ko ƙarami ko babba, ya yi bakin ƙoƙarin sauƙaƙa ma bayi su samu sauƙin yin abubuwan da za su yi, shine ci gaban da Allah zai sa kai ma ka samu ci gaban.
Menene shawararka ga talakawan Najeriya?
To talakawa, bakin abin da nake gani addu'a, mu zage a yi ta addu'a, Allah ya amsa mana abubuwa su kwaranye.
To a ƙarshe, tashar Hausa Bakwai TV ta kawo maka ziyara. Me za ka ce ma wannan tasha?
To wannan tasha alhamdulillahi, daman gwalgwado muna dubata, muna kuma godiya da irin shirye-shiryen da muke ganin kuna aiwatarwa. Ga hayo Allah ya sa an kasance mun haɗu da ku, mun fara jin wasu al'amuran na ci gaba ma gwalgwado haka. Allah ya ba da sa'a ya sa ɗore.
Menene fatanka ga Najeriya?
To Ubangiji Allah ya ba da ikon shugabannin su gane waɗanda aka ɗora ma nauyi, Allah ba su ikon su sabke shi gwargwadon yadda mutane za su samu sauƙaƙawar rayuwarsu.
To masu kallon mu, har yanzu muna cikin wannan shiri mai suna Kuncin Talaka, wanda shiri ne ke kewaya lungu da saƙo domin zaƙulo muku al'ummomi, musamman manya-manyan 'yan kasuwa da ƙanana, domin jin ta bakinsu da ra'ayoyinsu da kuma shawarwari musamman kan yadda kasuwanci ya taɓarɓare a wannan nahiya ta Afirka, musamman Najeriya. Za mu so mu ji sunanka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Musbahu Shehu na Maska. Ni ne sakatare na wannan kamfani namu na Greenhouse Katsina, insha Allah.
Za mu so mu ji menene makasudin taɓarɓarewar kasuwanci a nahiyar mu ta Afirka, musamman Najeriya.
To idan aka yi magana kasuwanci, kaman taɓarɓarewa da kwanan nan ya shahi abubuwa da yawa. In ka ɗauko duba da yanda price yake ƙara hawa kullum na fetur ɗin nan, kaman subsidy ɗin nan da aka cire. Sannan kuma in ka kalli kaman yanayin hauhawar dala da muke samu kullum, so shi ma yana taɓa kasuwanci sosai. So sannan kuma ka ga tun da mu yanzu misali kamar wannan problem ɗin da aka samu tsakanin Najeriya da Niger, so kaga shi ma ya ƙara taɓa kasuwancin, saboda majority mutanenmu da muke mu'amala da su tsakanin Niger da Najeriya, so kaga wannan ɗan dakatarwar da aka samu na wannan ɗan lokacin, so kaga shi ma ya taɓa, ya zama barazana, ya taɓa kasuwancinmu gaskiya sosai. So insha Allah wannan abubuwan gaskiya sun taɓa kasuwanci sosai. Wannan main abubuwan guda uku, kaga ta price ɗin na mai, Sannan kuma shi hauhawar dala, sannan kuma wannan ɗan dakatarwar da aka samu na tsakanin bodojin nan guda biyu. So sun ba da matsala gaskiya sosai na.
Za mu so mu ji kwatankwacin kasuwancin ku, musamman a wannan kamfani na Green House da ke Katsina, da hudar da kuka yi a waccan shekarar da wannan, ya kuke ganin alƙaluman da ke buga?
To, alƙaluma sai dai mu ce alhamdulillah a matsayinmu na musulmai. Amma dai gaskiya akwai ɗan tasgaro a in kai comparing da waccan shekarar da wannan shekarar. Tun da waccan shekarar in ka haɗa za ka ga kamar abubuwan da na baka misali na price subsidy, kaga wancan shekara akwai subsidy, wannan shekara kuma ba subsidy. Wancan shekarar mai yana 200 da ɗan wani abu haka, yanzu kuma yana 600, wani ma wuri hai ana magana zai iya kai 700 ko wani abu. So kaga akwai bambanci ko ta nan wurin. Dola in ka kalle ta waccan shekarai ba za ka haɗa ba ma da yadda take wannan shekarai. Waccan shekarar muna mu'amaloli tsakaninmu mu da mutanen waje kamar nan West Africa, mutanen Niger da sauransu. So kaga yanzu kuma an ɗan samu ɗan dakata wannan, to kaga ba za ka haɗa ma ko kusa, ba za ka haɗa waccan shekarar da kuma wannan shekarar ba.
To, idan muka yi maganar ɗan kasuwa, a matsayinka na babban ɗan kasuwa a jihar Katsina, ya kake ganin wannan al'amura za a iya shawo lamuran?
To, shawo kan matsalolin nan gaskiya abubuwa ne kamar da yawa. In ka duba game da abin da dai yanzu dai abin da ya fi ci ma mutane tuwo a ƙwarya ba zai wuce kamar wannan matsalai ta dakatar da wannan ma'amala tsakaninmu mu da Nijar ba. Saboda kamar yanzu mu da ke Katsina, kaga duk abin da ya shahi Katsina ya shahi maganar Nijar. So kaga mutanenmu kuma suna yawan shigowa, su shigo nan su sai abin da za su saya daily, wannan ko da yaushe ne, duk rana za su shigo su sai abin da za su saya su koma a ƙasarsu. So kaga wannan abu kuma an dakatar, kuma mu ma muna zuwa wurinsu mu sau wasu abubuwan mu shigo da su. So kaga duka shi ma an dakatar.
A nan menene kiranka a matsayinka na babban ɗan kasuwa?
So kira na, abin da nake kira ga gwamnati, a dai duba abin da ya kamata. Magana dolar nan a duba ta, gaskiyar magana Allah. Tunda mu na kamar Najeriya ba ƙasa ba ce wadda muka zauna da ƙafafunmu har yanzu. Ƙasa ce wadda muna producing wasu abubuwa, amma wasu abubuwan kuma still muna shigowa da su. So kaga dole a duba wannan price wannan, tunda dolar nan da ita muke cuɗanya, da ita muke zuwa mu sawo kuma mu saida wani lokaci. So kaga dole akwai buƙatar dolar nan ita ma a kalle ta, saboda duk yanda dala ta motsa da minti ɗaya da ɗan wani abu kaɗan, so kai ka ji kasuwa ta ɗan girgiza. So kaga gwamnati ya kamata ta duba wannan magana ta dola. Shine magana Allah. Duk ɗan kasuwa zai ka ji ko a mutane ma, common mutane a gari, in aka yi abu zaka sun ce ma ai dala ta tashi. So abin ma ya zama kamar wasa haka, wani lokaci da ka ce ma dala ta tashi, dala ta tashi. So kaga wannan dole mutane, gwamnati tana da buƙatar ta kalli wannan matsala ta dola, ta stabilizing dollar, ta zama cewa ko da ba ta daidai da naira ba, amma dai a ce akwai ɗan sauƙi sauƙin da mutane suke samu in suka so da dollar, za su iya samun sauƙin mu'amaloli na gida da wannan dollar.
To a nan menene shawararka ga talakawan Najeriya da Nijar?
So abin da shawara ta, babbar shawara ta shine gaskiya sai mun tashi mun jajirce. Don magana zamantakewa ta rayuwa abu ne ba wai daga kwance ba. Gwamnati ba za ta iya mun ba gaskiya. Mu ne za mu tashi da kanmu mu yaƙi wannan abubuwa da suke tunkaro mu na maganar matsalar abubuwa. Inda muna producing abubuwa da kanmu, so kaga ko wannan matsalar da aka samu na wannan abu da aka daidaita na boda, so kaga ba za mu shiga matsala ba, ba za mu shiga damuwa ba mu ce mun samu wani tasgaro. So ka gani sai mun tashi mu ringa producing abubuwa, mu ringa noman nan, mu ɗan ringa kafa masana'antun nan, mu ɗan ringa creating abubuwa ko yaya ne. So kaga za mu samu sauƙi. Ba wai mu kwanta ba mu ce komi sai an ce sai gwamnati, komi gwamnati ba za ta iya ba. So gaskiya muna da buƙatar.
Sunana Alhaji Yusuf, ni ne mai kamfanin Ayis Supermarket da ke cikin birnin Katsina. Alhamdulillah, alhamdulillah, muna ma Allah godiya a halin da muke ciki, muna ma Allah godiya mara adadi. Na farko dai, kamar yadda ka tambaye ni ya halin kasuwa ke ciki, To, halin kasuwa yadda yake ciki, gaskiya akwai damuwa sosai, musamman mu 'yan kasuwa. A damuwanmu tana da yawa. Na farko, akwai damuwanmu ɓangaren tsakaninmu da makwabciyarmu Nijar. Akwai damuwanmu tsakaninmu da matsalar tashin dala. Akwai damuwanmu matsalar da ta shahi canjin sefa. To, na farko zan fara yin magana akan matsalar ita kanta kasuwai. A halin da kasuwa take ciki yanzu, wani abu ne wanda za mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A yanzu kasuwa ta kasance, na farko dai mai ƙaramin jari ma bai cika 'yan kasuwa, saboda mai jarin miliyan 10 ma bai iya riƙe kanshi. Wanda duka ga yana iya riƙe kanshi, to sai dai da rufin asiri da taimakon Allah. Saboda babban abin da ke damun mu yau, zaka so abu kana takama ka zo ka ci 1,000, to ka shirya gobe in ka je sai da shi, in ka je sawo irin shi, wannan 1,000 sai ka maida ta, sannan sai ka nemo wata 2,000 ka ƙara ka so wannan abun. Damuwa ta farko kenan. Damuwa ta biyu, sannan hauhawar farashin kayan da yake yin yawa ta kasance su al'umma na cikin garin nan ko 'yan ƙasar nan sun kasance abin da gwamnati ke biyan su kuɗin albashinsu bai iya sai musu abin da suke saye a baya. Ana biyan ka albashi misali 50,000, kila cikin 50,000 za ka cire kuɗin makaranta, za ka cire kuɗin abincin gidanka, za ka ɗan riƙe wani abu in case of emergency. To yanzu wannan abin da kake saye kamar shekara ɗaya da ta wuce, in ka ɗauke ta yanzu ka aza ta bisa wannan halin da muke ciki yanzu, to ina tabbatar maka, to sai dai ka tsaye da su wurin abincin, ba za ka yi wani abu ba. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma, a halin da kasuwar take ciki, mutane ba su da isasshen kuɗin za su iya siyan kayan. Kaga akwai damuwa. Sannan idan kana takaman albashi kake jira, da an yi albashi da ka sayi abu ɗaya kuɗi ya ƙare. Muna sai da shinkafa naira 45,000 yanzu a buhu ɗaya, ana sai da taliya kusan 11,000, ana sai da makaroni kusan naira 12,000, ana sai da siga kusan naira 43,000, ana sai da fulawa naira 33,000. Ina kwanciyar hankali take ga mu al'ummar jihar Katsina? To don haka ni kira na a nan a gwamnatance, a mun san gwamnatin jihar Katsina ta yi tallafi wanda ya taimaki al'umma, alhamdulillah. Yadda ya ma yi tsaye kan yayi da kan shi din, shi ma ba ƙaramin taimako ba ne ga al'ummar jihar Katsina, wanda inda wasu ya sanya da abin ya zama kuma gaba kura baya sayaki, hannun baya ya ba da hannun gefe ya anshi. To ya je ya tsaya, gaskiya an amfana, an samu dan yanayi mai kyau a kusan kwanakan nan da suka gabata, an dan samu yanayi mai kyau. To amma ina tabbatar maka baka da abin zai sa al'ummar jihar ƙasar nan su samu sauƙin abu, to abu ne guda biyu: ko dai a rage mai kuɗi, ko kuma a zo a ce ita gwamnati ta yi tsari wanda kamar masu manyan wurare, ban ce Katsina ba, ko ina, tun an ce gwamnati ko ina ta shafa, ta yi tsarin wanda za a zo a ce maimakin kamar na ire a ce za a kawo kayan gwamnati a nan, ita gwamnati za ta zo ta ce ga abin take so mu mu saida mutane kaya, kuma mu saida adadi kaza. To yana tabbatar maka aka yi wannan tsarin, abubuwan zai kai ga talaka yadda ake buƙata. Ka fahimce ni? Ɗaya kenan. Na biyu, in aka rage mai kuɗi, to komai zai rage kuɗi, zai sauka. Amma matuƙar mai nawa in kuɗin naira 600 da naira 15 ko 620, to wala ba abin zai canza. Ina tabbatar maka ba abin zai canza. Sannan wannan farashin da ke ta gudu kullum kullum ba baya zai dawo ba. Saboda yanzu in ka sai kaya kamfani, ka ce ka sai kaya kamfani, in dai ba kamfanin nan cikin gidan ba, to direban kuɗin da ake biyan shi ba su iya kawo kayan. Kai mai kayan sai ka ƙara mashi wani kuɗi na daban kana iya kawo ma kaya a store ɗinka. Sannan ka kuɗin za ka ƙara sai dai ka sa cikin kuɗin kayan. Kaga wani ƙari ne ƙara ma kaya kuɗi. Yan tirela daga Abuja ko daga Lagos ko daga ina, akalla sai ka ƙara mai naira 400,000 ko 500,000 ya yi ɗauko ma kaya kawo mana. To wannan kuɗi na ka sanya su cikin wannan kayan za ka sanya su. To don haka mu muna kira ga gwamnati ta yi tsari wanda za su taimaki al'umma, musamman yadda tun ta taho da tsari mai kyau.
Ba za ta iya ɗorewa ba kullum ta ce ita za ta je ta yi tsaye ta rarraba kaya. A yi tsari mai kyau, a yi tsari tare da 'yan kasuwa. 'Yan kasuwa, a baku kaya, ga farashin da gwamnati take so ku sai da kayan nan. Idan aka zo aka turo wani ya zai saya, ya je abu ya canza, gwamnati na da ikon ta zo ta rihe wannan shagon ko na store din. Ina fata ka fahimce ni. To da haka mu muna ganin, ni a nawa shawara, ban ce wata shawara ba, ni a nawa shawara, gwamnati tana so ta sai da masara ₦1,000, ko ana saida ta 1,000 a kasuwa, tana so a saida ta 700 a kasuwar cikin unguwanni, sai ta zo ta yi tsari: ga masara an kawo maka, mu muna son ka saida ta 700 daidai. Don haka tsakanin ɗan abin da gwamnati take so ka samu tsakanin ka da ita ne, amma ga adadin da muke so. A zo a liƙa price a bakin shaguna, duk wanda ya zo ya saya. In ka zo ka ce kana son tiya 10, to in ka wuce tiya, in kai 12, a ce a'a, tiya 10 aka ce a saida. Shine kawai. Kuma sannan al'umma su ma su ji tsoron Allah, kar su amfani da wannan damai su riƙa ɗaukar wannan abin suna siye, suna zuwa suna saidawa. Kar su amfani da wannan damai su riƙa ɗaukar kayan suna zuwa suna saida, ba ƙaramin koma ba ne. Amma in mutane suka ji tsoron Allah, suka sa tsoron Allah a cikin zukatansu, to ina tabbatar maka al'umma za su ji daɗi, za su samu sauƙin wannan bala'in da suke ciki. Don halin da al'umma take ciki yanzu bala'i ne. Ina tabbatar maka halin da al'umma take ciki yanzu wallahi masifa ce. Don haka sai mu yi ta addu'a Allah ta sauwaƙa mu wannan bala'in da muke ciki.
To a ƙarshe, menene fatan ka ga Najeriya?
To a ɓangaren kuma a halin da muke ciki tsakaninmu da Nijar, abu ne kuma wani iri mai tada hankali. Yanzu a halin ma da ake ciki, mu da ke mu'amala da 'yan Nijar, ta kai yanzu ina tabbatar maka wannan situation ɗin da take ciki, taliya, makaroni, shinkafa, mai, sai ya ɗauka daga Najeriya a kai Nijar. Ta juya, duk motocin da suka ɗauko kaya tsaye suke cak. A Nijar ba ka iya samun kayan waje yanzu. Ina tabbatar maka wannan magana. Yanzu in ka je tashoshin abin nan, man Najeriya shi ake kai musu, taliyar Najeriya ita ake kai musu, makaron Najeriya nan shi ake kai musu, ba su da komai. Da haka ni ina kira a nemi hanya mafi maslaha a warware matsalar nan, a bi hanya mafi maslaha a warware matsalar nan. Saboda mu, musamman mu 'yan Katsina, duk abin da aka ce za a yi shi na tashi hankali, to ba ci gaba ne ba. Kuma duk abin da arziki ba da maciya ba za ta yi shi ba. Da haka muna kira da babban murya al'ummar ƙasar nan su dubi lamarin nan, musamman shugabanni, su zo su zanna a tebur a warware matsalar nan don a zo a ci gaba daga inda aka tsaya.
Masu kallon mu, kun ji irin yadda muka tattauna da kuma ra'ayoyin al'ummomi, musamman masu faɗi a ji, musamman akan harkokin kasuwa, da kuma talakawa da ke nan nahiyar Najeriya da kuma jamhuriyar Nijar, domin yadda kasuwanci ya taɓarɓare a cikin al'umma a cikin wannan ƙasashe na Najeriya da kuma ƙasar Nijar. Sai mu ce Allah ya kawo ɗaukinsa kuma ya ba mu mafita akan wannan al'amari. Masu kallon mu, a madadin sashen shirye-shirye na gidan talabijin na Hausa Bakwai TV da kuma wanda ya taimaka shirin nan ya zo gare ku, musamman Muhammad Sani Ibrahim Kaita da ke bisa kan na'ura, da kuma dukkanin techniques da suke kawo muku wannan shiri, da kuma shi kan shi jagoran shirin Abdullahi Sado da ke birnin Kamaru, ne Musbahu Abubakar nake cewa mini lafiya.